Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, ina. Ina wallahi ba ku isa ba, na rantsi da girman Allah ba ku isa ba, wallahi in kun isa Allah ya tsina. Kuna ina ne wai? Kuna ina? In an isa Allah ya tsira idan an isa, na rantsi da girman Allah wallahi ba ku isa ba. Haka kawai daga ɗaukar adashe, haka kawai daga ɗaukar adashe.
To uwar bala'ayya masifaffiya. Bala'ayya masifaffiya.
Ai wallahi dama ke ranar na ce sai na karya ki idan kika kuma.
Me ya faru?
Ta ya za a ce in ɗauki adashe ina nan in yi aiki in nema da zufa na da gumina, kuma sa'an nan a ɗauke min kuɗi? Idan kun isa Allah ya tsine idan ban jaza wa kowa asara a cikin garejin nan ba.
To wa kike nufin zai ɗaukan miki kuɗi?
Ina jin ki. To wa nake nufi? Shi wanda ya ɗauka ya sani a fito min da kuɗi na ko kuma in tada bala'i cikin garejin nan na rantse.
In ma ke kika ɓoye kuɗin ki kika ce an ɗaukan miki kya fito da kayan ki.
Wai me ya faru ne?
Za a fito min da kuɗi na aka sace.
Wani wai an mata sata.
Na ji kina ta ranka da ƙara kina wai addu'a Allah Ubangiji ya tsine miki ba to dama amin.
Eh, idan ba a fito min da kuɗin ba, abin da nake nufi in ba a fito min da kuɗin ba kai ni wallahi ina ma zargin ka dan ranar da na aje ina aje jaka da kai kaɗai ka shiga ciki ɗauko sufana.
Ke dalla wannan adahi kika yi? To ke ina arzikin da zaki adahi? Ke yanzu zaki wani adahi arzikin adahi kike da yi?
To gashi nan kuwa na yi har ka zo ka ɗauka, gashi na yi har ka ɗauka, ina magana kana ce min ƙarya nake, ba ni kuɗi na ka fito min da kuɗi na.
Ƙarya kike yi. Ba ki da arzikin da zaki adahi. A la yarinya ke ba ki da kunya?
Dawo da shi.
Yarinya ce ni?
Ke wace?
Ɓarawo ya bayyana.
Yarinya ce ma ni da Allah ban ni ai so nake na sa shi a cikin ruwan.
Ɓarawo ya
Ai
Ni zaki sa ruwa?
bayyana.
shi ya jawa kansa ruwa, kai ka jawa kanka ruwa wallahi.
Amma yarinya barikin ki ba ta yi wasu ba ke.
Kai ka ja za ka ga bariki.
Wallahi ƙarya ki. Wai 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 ni kika
Za ka ga bariki.
Kinga.
mara?
Rabu da shi.
Ni kika mara?
Aiki banni kawai.
Rabu da shi.
Banni.
Ni kika mara?
An mare ka, an mari banza.
Ƙashin maza ne da ita. Ka bi ta fito mata da
Billahi lazi ko
Wallahi
kuɗinta barinta.
ƙashin jimina ne da ke na nuna miki ƙaryanki.
tallahi baka san halin mai kashi ɗaya ba ne a mata, na
Ka fito mata da kuɗinta ƙahonta.
Ƙarhin uwarwa ƙarya kike maƙaryaciya.
rantse da girman Allah. Baka san halin mai kashi ɗaya ba.
Ke ɗin banza wannan yarinyar maƙaryaciya ce.
Kai, o ni kake cewa, ni kake cewa banza.
Ke ni la ila
Dawo da shi nan yawwa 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 ta yadda za a yi ki lakaɗa shi
Ina magana kana bani amsa.
ni kike ja?
An ja ka.
lakaɗa shi ta can.
Ni kike ja?
Idan ka isa ka wani ba kace kai ɗan bariki ba ne kai ma. To ai ni ba ƴar barikin bace, neman halak na fito ana amma was iskanci.
Ke za ki ji in gaya miki na fi ki iskanci. Na fi ki iskanci.
Na gwada iskanci.
Billahi lazi na ɗara ki bariki.
Na gwada iskanci. Ina magana kana ci min kafin iskanci.
Shagalin duniya.
Ku sa ido ku yi.
Ba ke ɗin banza wace ce ke?
Ina magana kana ci min iskanci.
Ku bashi ta tasa shi. Wallahi tasa shi tashin hankali.
La ilaha la ilaha illallah. Jama'a jama'a
Yeah! Oga! Oga! Oga!
jama'a.
Oga!
Hauka na rantse da girman Allah.
Gashi ɗauke miki.
Je. Ki ni gida ko?
Ke yanzu Rabi, da wannan aikin garejin ba za ki bari ki aure ba?
To, da wannan kuma kika zo? Kin ga idan za ki auren ki gwara ki je ki auren ki kar ki tsaya jira na, dama na san ba ni kike jira ba, ke ma mijin ne bai zo ba har yanzu. Kuma bari ki jin gaya miki, yanzu wani namiji ne zai ɗauke ki aje ki a gida baki da sana'an yi? Eh?
Haka kika zaɓa?
Liability kike tunanin zai ɗauka ya kai gidan shi? Ba wannan zancen. Ko ke yanzu namiji ya aure ki aje ki a gida baki da abin yi, baki da wani source of income, wallahi liability zaki zama mishi, kina tsufa kuma wata zai ɗauko. Gwara in yi sana'ata, in tara abin da zan tara, in ma kaina kayan ɗaki, kuma a aurar da ni, kuma in zauna daren ba zan fito ba. Kin ga ki je gida, ni ba wani auren da zan yi sai na tara abin da na tara. Na menene?
To Allah ya kyauta.
Ki gaida mama.
Za ta ji da kyau, sai an jima.
Yauwa.
Yan wahala, yan wahala, sannun ku da aiki.
Nan ne kai ne ɗan wahala.
Ya? Ni ne dan wahala, ni ne dan wahala. Ƙarya kuke, ku ne yan wahala. Mai gidan ku ya baku da wuya kawai ya zo ku mata da ku kuna goga bodi.
Ka fa shiga hankalinka, na rantse da Allah. Ka tsaya sai kewaye kewaye kake mana a nan, kana wani gaya mana yan wahala, gwaran wakin mu muke yi.
To ƙarya kike, ke ce yan wahala.
Kai me kake yi a nan? An faɗa in ka fasa ɗan wahala.
Ni ne zaki da
To me ya kai ka tsaya kana mana kewaye kewaye? Wallahi sai in yaga maka a garejin nan, na rantse da Allah.
oh ƙwarai kuwa.
Nan ne wurin aikin ka?
Au duka na ma zaki.
In ta kama hakan hakan za a yi, kai ka isa ma.
Eh, yan bariki ce ta zo gare.
Kai ne ɗan wahala wallahi. A je dai a ci gaba da zagayawa.
A na san yar iska ce ki kawai na.
Za ka wani ce mana yan wahala?
An gaya miki yar wahala.
To wallahi ka kiyaye ni, na rantse maka da Allah ka kiyaye ni. Sai in yaga maka a cikin wallahi garejin nan.
A hidi ƴaƴan iska ya ka garejin kenan. Za mu da hi ogan ku ne daidai, ni ba ku ba. Ke yar banza, ke yar banza.
Wallahi ka dai kiyaye bakin ka.
Ki ci gaba da aiki ke yar banza. Ke ɗin banza, mai gidanki ne ɗan iska, ni ba ɗan ko da ke.
Kai ne ɗan wahala, kai ne ɗan wahala. A haka za ka ƙare kamar soson wanke-wanke.
Oh, yadda kike goge wannan body shine zaki ke ki kari aka.
A haka za ka ƙare, oho dai.
Ke za ku kari kai. Ni ne ɗan wahalar.
To me gidan ku shine dan wahala, lawan fenta shine dan wahala. Lawan fenta shine tsinanne dan wahala. Ni ba
dan wahala. Gaya masa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Eh, ni ne. Eh, ni ne. Abu da ya sa na so gidanka yanzu. Yau kwana 2 kai bai ka je garage ba. To, kuma oga ya so jiya garage yana ta magana. Ka gani wancan inji wanda an hada ya buga. Wancan top cylinder an sata shi. Wancan duk kaya block inji wancan an sata shi. Kome da kome a garage babu, sun sata shi. To, oga ya zo yana magana, ni kuma ban ganka ba kwana 2. Shine na ce yanzu bari in biyo gidanka. Ko me kana yi yanzu ka bar shi mu je garage da kai. Saboda abu ya lalace da yawa a garage. Kai kuma kana da sa hannu a ko me a kansa.
To tsaya wai in tambaye ka oga. Ni bana zuwa gareji, kai ma ka faɗa ko? To ta ya za a yi na san wanda ya saci kaya? Kai fa amfani da tunani da hankali. Ta ya ni da bana zuwa gareji kwana 2 kuma in san wanda ya sace kaya?
A'a, ko ka je garage ke ko baka je ba. Kana da abu da ka sani.
Ta yaya?
To me yasa baka je ba?
Dan me yasa ban je ba shikenan sai ya haɗu da wancan satan da aka yi?
Akwai sata da za a yi a gareji kai ba hannunka.
Ta ya za a yi na sani? Ta ya za a yi hannuna ya shiga ciki?
Kai mai da hankalinka saboda wani abu da an sata wala sai an da shi.
Ta ya za a yi na san komai?
Oh my good God. Yanzu ka je ka cire abu da ka yi wanka mu je.
Ni ba zan yi wanka ba, haka zan yi.
To ka zo gareji yanzu. Ni kuma ana jiran ka, wala ko me saka yi sai ka biya wannan kuɗi. Haba, kaya komai an sata shi ya lalace, wannan wani irin masifa ne haba. Gareji namu ya zama kaman
A garejin mata wa ya sako babin hira, a girma mai ratawa ya nufa ko bai kai ba. Garejin mata, a garejin mata, garejin mata, a garejin mata.
Muna yi Allah godiya da yake ba mu dama mu shiga daji gurin neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun ɗan adam. Daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine, kamar cutar HIV da al'umma da dama suka ɗauka cewa babu maganinta. Tabbas babu wata cuta da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillahi mun karɓi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike sannan muna ƙoƙari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa, haɗi da tsirrai kan koyarwa ta addinin Musulunci.